Abu ɗaya muke so. Babi na 52. Bismillahirrahmanirrahim. Ɗaura kaina ne a kafaɗar shi ina sauke murmushi mai mugun daɗi, domin na yi farin ciki sosai. Ka samu wanda yake son ka babban arziki ne, balle ni da na samu mutum mai daraja yana so na, wannan kamar alfarma ya yi min a rayuwa. A hankali nake shafa fuskar shi ina jin wani irin yanayi na kuma ratsa cikin zuciyata. Sumbatar hannuna ya yi sannan ya gaya min kwanciya a ƙirjin shi. Matar shi tana can, mu kuma muna buduri a nan. Muna isa Abu Dhabi ya tashe ni a hankali na buɗe idanuwana, ganin kowa na ƙoƙarin ɗaukar jakar shi ni ma haka na miƙe muka fito. Janye hannuna ne sabida ganin matar shi ta taso kamar za ta make ni. A raina na ce kwantar da hankalinki bamugwajiya, ai dole na bar miki shi. Yanzu mu je masauki ki ga yacce ake bikin bidiri bireɗe. A hankali muka isa inda za mu huta na awa guda kafin mu wuce. Tun da ya nuna min ɗakin da zan zauna sai kallo na yake, yana son na yi abin da yake. Na share shi tare da shigewa na rufe ɗakin abuna. Ya ji haushi sosai. Kawai ba zan huta ba, ɗazun ya gama amfani da ni a jirgi yanzu sai ya yi amfani da matar shi ko ba haka ba. Wanka ne sannan na gyara jikina na kwanta, saboda jikina ya ɗan yi tsami. Nishi nake sosai don ko a jirgi a jirkice na zauna. Jan ana buga min ƙofa ya sa ni tasowa kamar kububuwa na buɗe ƙofar. Hararar juna muka yi sannan na murguɗa mata baki na fauce abincin. 'Yar iska mara kunya wacce maza suka gama da ita. Je ki dai ba zan kula ki ba saboda ni ba dangin kare ba ce, ina dalili? Faɗa da gayyar haƙora olori buruku. Wani irin zaro ido ta yi, wallahi ban so jin faɗar ta ba, dan na san wancan harijin ba zai bar ni ba. Rufe ƙofar ne garam ina tsaki ina zama na ji an buga ƙofar dam. Na ce na shiga uku, wannan masifar har ina. Za ki buɗe ko sai na kira masu hotel ɗin su buɗe min? Mara kunya, har kina da bakin zagin matana? Ni fa ba zan buɗe ba, na gaya mishi cikin tsiwa. Ai kuwa ya shiga faɗa don na san da biyu yake yi. Sosai ya yi masifar shi kafin ya bar ƙofar. A raina na yi dariya ban kuma bin ta kansa ba. Sai can da matar shi ta tafi yawon zaga gari don ya ce babu inda za shi, ta je kawai yana son zane ni ne. Abinka da sakarya kuma ta amince da abin da ya gaya mata. Ina cikin barci aka buga min ƙofa. Da ƙyar na tashi sannan na zo na buɗe mishi. Tura ni cikin ɗakin ya yi tare da sanyawa ƙofar ki da ke dafa goshi na yi, tare da neman ƙaryar da zan yi mishi sai hararata yake. Tura ni gado ya yi tare da bin kaina. Riƙe shi na yi cikin wata narkakkiyar shagwaɓa na riƙe shi tare da riƙe cikina na saka wani sassanyen kuka ina matse idanu. Da sauri ya sauka yana kallon fuskana. Juyi nake kamar zan faɗi ya riƙo ni yana duba ni. Dariya na yi a raina na ce ka shiga hannu ba kai ba cin wannan jikin don ba tuwo ba ne. Nan kuwa na shiga wani irin yauƙi da santsi kamar zan faɗi a gadon. Kuka nake na ƙi magana. Shi kanshi sai da ya jinjina tashin hankalin. Baby gaya min me ke damun ki? Uncle cikina zan mutu wayyo Allah na. Duk ya ruɗe sai da na gama rikita mashi lissafi sannan na ce ai kuwa idan ka ce za ka yi wani abu ba zan hana ka ba. Amma idan na mutu ba mutuwa ne ba kai ne ka kashe ni. A 70 ya gyara min kwanciya sannan ya shiga jan zip ɗin wandon shi. Wannan ta miƙe tsaye samɓal, sai aman ruwa take. Na san ba lallai ba ne ya ji daɗi don zai shiga damuwa idan ya koma ɗakinsu. Kallon agogon ne na ga saura mintocin da ba za su gaza 30 ba. Yana jan zip ɗin na riƙo abin. Kallo na yayi cikin damuwa ya ce ba ki da lafiya bar shi kawai zan sha magani don Lina tana period. Wasanni na shiga yi mishi har dai na bashi haɗin kai muka shiga ruwa. Wato yacce yake yi min har sai da na ji daɗi yana kan aiki can kuma na ji muryar matar shi tana cewa Daddy kana ina ne? A sheƙe ya ce mata gani nan ina zana Yumna. Ai kuwa ya zungure ni na ce wayyo Allah na, na tuba ba zan ƙara ba. Wayyo Allah anty ki cece ni. Zare belt ɗin yayi yana makar gado. Ina ihu kai jama'a. Uncle ya gama da matar shi ya raina mata hankali. Ɗago ni yayi zuwa gaban mirror ɗin na saka hannuna. Ina kallon shi ta mirror ɗin. Gurza fuskar shi yake yi a bayana yana kuma antayawa duniyar maji daɗi. Ihun da nake zaka rintse duka na yake yi. Sai da ya tabbatar ya gamsu sannan ya zare a hankali ya ce, na gaya miki daga yau matana ba sa'arki ba ce. Idan kika kuma mata rashin kunya ko rashin mutunci sai na yi miki kafirin rashin mutuncin da idan na ce musulman rashin mutunci ba za ki gane girman abin da kika aikata ba. Haka ya ta masifa yana saka kaya, yana gamawa ya fita da bel ɗin a hannu yana huci, shi na an ɓata mishi rai.
Sai sharfe zufa yake, yana shiga ya ce mata, "Ai tun fitarki na samu ta buɗe ƙofar ne mata mugun duka. Na bar ta can tana kuka, ina jin ma wanka za ta yi don ta ji maza. Haɗa min ruwan wanka na yi nima saboda yarinyar ta iya zilliya. Wannan anya ban so kaina gurin yarda a bani aurenta ba. Sam ba ta jin maganar kowa sai wanda Hajiya ta gaya mata. Shi ya sa Mami ta sa min doka. Kuma na ji daɗin haka, maza haɗa min ruwan wanka." Tashi ta yi take ta je ta haɗa ruwan sannan ta dawo ta gaya mishi ta haɗa. Ya shiga ya yi wankan tsarki tare da wanka baki ɗaya. Dab zai fito ya ji ana gaya wa Mami duk abin da ya gaya mata. Suna dariya. Allah sarki, ya faɗa a ranshi. Yana jinjina son kai irin na mahaifiyar shi. A ranshi ya ce za ku gama ƙalau amma babu wanda ya isa ya shiga tsakaninmu. Yana fitowa ya ga ta kashe wayar. Bai damu ba, kawai dai ya shirya tsaf sannan ya ɗauki 'yar ƙaramar jakar shi ya fito. Yana zuwa bakin ƙofar ɗakina ya buga, sanye da gown mint colour tare da takalmi na fito. Na yafa bel a kaina. Ƙamshin miski nake. Ina fitowa sai ban ga matarsa ba. Na faɗa ƙirjinsa na ce, "Uncle, na gaji wallahi." "Shh, insha Allah za ki zama jaruma." Dariya ne muka fita. Daga bayanmu na ji tana cewa honey, gaba nai na bar su. Don haka kawai na ji raina ya ɓaci, ban damu ba na share su. Tun da muka shiga cikin jirgi take wani mun kallon banza. Dariya ta bani na ce, "Banza dutse. Yanzu na gama bashi jikina har da ce min I love you." Dariya ne ya ƙwace min, muna haɗa ido zan fashe da dariya. Kai kafin jirginmu ya tashi ta zage min uwa da uba. Ni bai bani haushi ba, don na san ni ma bani da kirki. Ai kuwa sai da ya shiga tsakaninmu ban ce mata komai ba. Ina kallon yacce take tura baki sai da abin ya bani dariya. Har dare yayi muna drama. A hankali na fara barci. Jin hannun shi ne yana lalubar nawa. Can na ji ya ɗaura min a bisa jijiyar shi. Cirewa ne da sauri ina hararar shi cikin jin haushi na ce, "Wallahi babu abin da ya dame ni, ga matarka nan." Lallaɓa ni yake wai ko zan ba shi haɗin kai, far na ƙi. Kamar zai yi kuka haka ya ta rarrashi na wai anya uncle lafiya? Ya yi mugun takura ni sosai fa. Ƙarshe tashi ya tare da shiga banɗaki. Kallon matar shi ne da ta saki haɓa tana barci. Kamar na kwafɗa mata mari nake ji. Can ya fito yana zare min ido. Ƙin kallon shi ne ina lura da shi ya dawo ya kuma ɗaura hannuna a kan ayabar shi. Ƙasa-ƙasa na yi mishi magana na ce, "Ni fa ba na son jaraba." Cikin dokin zuciya ya kwafa tare da cewa, "Na gode. Ki jiƙa abinki ki sha tunda ban isa da ke ba. Tunda haƙƙina ne ki je na bar ki da." Sake baki ne ina kallon shi kamar zan yi kuka na ce, "Yanzu uncle, sabida Allah akan 'yar abin da ba ni kaɗai kake ba za ka haɗa ni da Allah. Na gode, mu je na baka haƙƙinka." Wallahi namiji babu kunya, ina gaya mishi haka ya miƙe zugui-zugui ya wuce. Na bi bayan shi. Ai rena mishi hankali ne tare tunda na shiga ban ɗakin na ƙi yi mishi komai. Har yayi ya gama sai da na ga ɓacin rai ƙarara a fuskar shi, sai da ya ja min tsaki. Riƙe rigar shi ne cikin tsiwa na ce mishi, "Da ka ci ni shine za ka ja min tsaki? Ni da abuna ba fa naka ba ne, nawa ne, miye naka na ja min tsaki? Bayan ka gama yi min almajiranci to bana cikin yanayi sai aka ce lallai sai na maka yacce kake so ne? Daga yau ba zan kuma baka jikina ba, ka je ka ci kan ƙazamar matarka." Na ƙwace jikina tare da gyara kayana na fita na bar shi a cikin banɗakin. Ya sha mamaki na. Ɓata rai ne cikin tsare gida. Haka kawai mutum daga Jidda zuwa Dubai ya yi biyu, daga Dubai zuwa Japan ya yi ɗaya, ni mashin da zai sanya ni a gaba ina dalili za a maida ni wata abu can. Na ƙi yarda da shirin da yake yi, ni ma na ja rigimar ya yi nisa kamar ya make ni, na kuma yi fuska. Har muka sauka a garin Toya ana tsula sanyi kamar me. Wata irin ajiyar zuciya ya ja ina sane da halin da yake ciki, amma bai dame ni ba. Na bari muka isa gidan Lina ya sauke ta kafin ya wuce da ni. Ban san dalilin shi na sauya mana mota kafin mu isa gidan ba, amma sai dai da ƙarshe har ƙofar gidan ya kawo mu. Janyo ni ya tare da saka tafin hannuna a saman ƙofar. Sai ga hotona. Yana gamawa ya kuma saka babban ɗan yatsa na. Take gate ɗin ta buɗe muka shiga. Bayan ya ambaci sunana da nashi sannan muka shiga asalin cikin gidan. Na san gidan dama a nan ya taɓa sauke ni. Tun kafin ya nuna min ɗakina na shige tare da rufe ƙofar. Bugawa yake amma fir na ƙi buɗewa. "To ki buɗe na nuna miki komai kafin na fita." Fitowa ne ya shiga nuna min komai, yana gamawa na koma ɗaki na yi sallah. Dama wanka ne. Ina jin sha ƙofar yana buga min. Fitowa ne cikin rashin damuwa ya ce min, "Za ki iya zama a gidan nan don zan koma gurin matana." Cikin tashin hankali na riƙo hannun shi kamar zan yi kuka na ce, Uncle, duk ni ɗaya zan zauna? Ɓata fuska ya kamar ba shi ba ya juya zai fita. A 360 na rungume bayan shi. Wallahi ba zan iya zama a gidan nan ba, kawai ka maida ni gurin Anty Sarina. Juyawa ya yi tare da janye ni a jikin shi ya zuba min ido. Dariya na cin shi. Taɓa baki ya sannan ya ce, ki yi haƙuri ina sauri. Taɓo Hajiya babbar shi ne tare da zuba mishi ido ina murmushi. Riƙe waye na yi ina kuma taɓo Yaya Babba. Jan hannun shi kawai akan ƙuguna. Murmushi na kuma saukewa sannan na riƙo hannun shi muka koma ɗaki. Ban ɗaki na shiga na haɗa mishi ruwan wanka sannan na zo gaban shi. Na soma taya shi cire kayan shi. Yana gamawa muka nufi ban ɗaki. Yana shiga ruwan na bi shi. Kasa magana ya har na taimaka mishi ya gasa jikin shi saboda sanyin da ake yi. Na riga shi fitowa. Fita na yi zuwa ɗayan ɗakin har zan saka hannu a jikin ƙofar na ji an ce Yumna. Kan bala'i, ban san lokacin da na yi wani irin juyawa ba. Na koma ɗakina. Daidai ya fito daga ban ɗakin jikin shi na koma na juya jikina sai wani irin rawa yake. Tsabar na razana kallo na yake. Tambaya na yi na gaya mishi. Riƙo hannu na yi sannan ya ce babu abin da zai same ki insha Allah. Mu je wancan gidan ki zauna a cikinmu hankalina zai fi kwanciya. Da sauri na gyaɗa mishi kai muka shirya tsaf sannan ya ɗauki jakata muka fito. Muna fitowa kamar an ce na juya na kalli gidan kawai na ga wata mace a tsaye sanye da baƙaƙen kaya. Wani irin ƙarar na saka tare da zubewa a some. Tashin hankali da ɗimauta ya shige shi. A take ya kira taksi ya ɗauke mu zuwa gidan shi can. Muna isa gidan ya biya kuɗin taksi ɗin sannan ya ɗauke ni zuwa cikin gidan. A falonsa ya kwantar da ni. Shafa fuska na yi bayan ya ɗauko ruwa ya shafa min. Kira na yake amma ba na jin shi. Sai zan farka wata mata da take ta tafiya nake bi har muka ƙure wani unguwa da babu kowa. Tsayawa ta yi cak ni ma na ja baya. Wace ce ke, miye haɗin ki da ni? A fusace ta juyo a cikin abin da bai kai daƙiƙa 10 ba kawai ta riƙe wuyana. Halwani shi ne ya haɗa mu. Ki rabu da shi zan rabu da rayuwarki Yumna. Zan ba ki soyayyar da kika jima kina nema. Zan ƙaunace ki sama da komai. Tana faɗar hakan ta wurga ni can gefe. Riƙe wuyana ne ina tari. Akan me zan bar miki shi? Wace soyayya za ki mun Momi? Mutum da kika tsana, mutumin da baki ƙauna. Mijina abokin Abbana abokin mijinki shi kike cewa na bar miki za ki so ni, za ki ƙaunace ni. Ai kawai ki kashe ni. Idan akan Halwani ne to wallahi ba zan bar miki shi ba. Ni da shi mutuka raba. A fusace ta yo kaina da mugun ƙarfi na fara inna lillahi. Ganin ta ne kamar an ja ta da wani abu an liƙa ta da ƙasa. Tana kuma miƙewa aka kuma buga ta da ƙasa. Na ƙarshen ne tana miƙewa ta wurgo min wani abu. Yana zuwa ya faɗi a gabana kamar ƙwai cikin wani irin sauri ya fashe tare da shigewa jikina ta ƙafana da ƙofar hancina. Dariya ta saka tare da cewa ga ki ga Halwanin. Tana gama faɗar haka ta miƙe kamar guguwa ta bar ni a tsaye. Lokaci guda na ga wani irin abu yana fitowa a jikina. Karkaɗe shi nake. Na ji an riƙe hannuna tare da yin baya da kaina. Ina son buɗe idanuwana na kasa. To masu saurare.